Babbar magana. Wani rahoto ya ce sojoji sun yi yunƙurin juyin mulki a Najeriya.
A Najeriya batun za a yi juyin mulki ne ya ɓulla.
Wai wannan post ɗin da ake ta yi wai za a yi juyin mulki, banda rainin wayo da ƙarya, a wani ƙasar za a yi juyin mulki?
Jami'an tsaron sirri na Najeriya sun tabbatar da cewa an yi yunkurin hamɓarar da mulkin Baba Bola Ahmed Tinubu a yau kenan.
Babbar magana. Wasu fusatattun sojoji a Najeriya sun yi yunƙuri na ƙwace mulki daga hannun shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu. Wato dai a taƙaice sojojin sun yi yunƙurin abin da ake kira juyin mulki irin wanda ya faru a ƙasar Nijar, inda shugaban ƙasar Nijar na yanzu, Janar Abdurrahman Tchiani, ya kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ya ƙwace mulkin, wanda tun daga lokacin har zuwa yanzu ƙasar Nijar tana ƙarƙashin mulkin sojoji ne. A halin yanzu rundunar sojin Najeriya ta kafa wani kwamiti da zai binciko sojoji aƙalla wajen su 20 waɗanda a yanzu haka dukkansu an kama su suna tsare. Kawai dai za a gudanar da bincike ne mai ƙarfi mai kuma zurfi a kansu, waɗanda ake zargin su da cewa sun yi yunƙuri na kifar da gwamnatin Tinubu.
Jami'an tsaron sirri na Najeriya sun tabbatar da cewa an yi yunkurin hamɓarar da mulkin Baba Bola Ahmed Tinubu a yau kenan. An kama sojoji, manya-manyan sojoji guda 16 da suka yi yunkurin juyin mulki a yau kenan. Yau 18 ga watan Oktoba 2025. An kama wa'annan sojin da suka yi yunkurin juyin mulki a yanzu haka a Najeriya, amma ba su samu nasarar yin wannan juyin mulkin ba. An kama su kuma suna hannu a yanzu haka. Ba a fito an bayyana ma duniya da suwaye da suwaye a cikin wannan shiri na juyin mulki ba, amma dai an riga an riƙe su kuma ana bincike a kansu don ganin an binciko da suwaye da suwaye suke da sa hannu a cikin wannan juyin mulki don ganin an hukunta su daidai da abin da suka yi. Kuma a yanzu haka gwamnatin Najeriya tana nan tana shiri don ganin cewa ta ƙara zaƙulo bayanan sirri da dukkan wani mugayen mutane da suke ƙoƙarin shirya ma Najeriya wani mugun abu a cikin zuciyarsu. A yanzu haka ne a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya take ƙara ba ma 'yan ƙasanta haƙuri cewa su ƙara haƙuri, jin daɗi na nan zuwa dab da zuwa, insha Allahu wahala ya kusa ƙarewa. Ko nan bayan Kashim Shettima ya fito ya faɗa cewa 'yan Najeriya su ƙara haƙuri kaɗan, insha Allahu wahala ya kusa ƙarewa, daɗi zai zo ma Najeriya nan da ba daɗewa ba. Sai kuma gashi bai wuce kwana 3 zuwa 4 ba da yin wannan magana nashi, sai gashi an samu wasu fusatattun sojoji sun so su je su ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a wannan rana. Sannan a daidai wannan lokaci kuma an yi ƙoƙarin ma shugaban ƙasa juyin mulki kusan karo na biyu kenan ko na uku zan ce a wannan shekara aka ƙoƙarin masa, amma Allah bai ba da sa'a ba.
Fitacciyar kafar watsa labarai ta Sahara Reporters ita ce ta wallafa wannan labarin, inda ta ce an kama wasu jami'an soji su 16 waɗanda an kama su ne a ƙarshen watan da ya gabata na Satumba, kuma a cikinsu har da babban soja mai muƙamin Birgediya Janar, waɗanda aka gano suna gudanar da wasu al'amura na sirri har zaman tattaunawa suke yi a tsakaninsu, kuma ba komai suke shiryawa ba sai hanyoyi da dabaru waɗanda za su kifar da gwamnatin Tinubu su yi juyin mulki a ƙasar. A cikin wallafar da shafin na Premium Times suka wallafa, suka ce, wannan rahoto gaskiya ne, a cewar wata majiya daga rundunar sojin Najeriya da ta tabbatar da an kama ƙarin wasu tun bayan waɗanda aka kama da farko. Wato dai bayan mutane 16 da aka kama daga rundunar sojin Najeriya, an sake kama wasu mutanen waɗanda su ma suna cikin wannan zargi na yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Rahoton ya ce sojin Najeriya da suka yunƙurin wannan juyin mulki sun yi mummunan shiri a kansa, inda suka ƙudiri niyya ta aika wasu manya daga cikin jami'an gwamnati zuwa lahira. Wato sun yi niyyar kashe wasu manya daga cikin jami'an gwamnatin Najeriya a yunƙurin nasu na juyin mulkin. Rahoton ya ce, waɗanda ake zargi da yunƙurin juyin mulki sun saka ranar juyin mulki kuma suna ci gaba da tattaunawa a lokacin da sirrinsu ya fita. Wannan yunƙurin juyin mulki ya haifar da ruɗani, duk da cewa manyan sojin Najeriya sun sha nanata goyon bayansu ga gwamnatin Shugaba Tinubu da mulkin demokuraɗiyya, kamar yadda wani jami'in soji ya bayyana wa wannan jarida. A halin yanzu dai, Kamar yadda muka faɗa a farko, an kafa wani kwamiti wanda zai binciki waɗannan sojoji da ake zargi da yunƙurin juyin mulki a Najeriya. Sai dai ba a bayyana sunayen mambobin wannan kwamitin ba, amma dai a cikin kwamitin akwai manyan sojojin sama wato Air Force da manyan sojojin ƙasa wato Army. Haka zalika a cikin kwamitin akwai manyan sojojin ruwa wato Navy, sannan da manyan jami'ai daga hukumar 'yan sandan Najeriya da kuma wasu manyan jami'an daga hukumar 'yan sanda ta farin kaya. To a halin yanzu dai wani rahoto ya ce tuni wannan kwamiti da aka kafa har ya fara zama akan wannan batu, kuma har ma an yi wasu 'yan kwanaki yana zaman, amma ba a bayyana takamaimai ina ne gurin da kwamitin yake yin wannan zama ba. Sai dai gaba ɗaya ma rundunar sojin Najeriya ta ƙaryata wannan magana ta yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Bari yanzu ku ji wannan rahoto daga shafin DW Hausa, wanda mai magana da yawun sojin Najeriya, Janar Tukur Gusau, ya yi bayani.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Brigadier Janar Tukur Gusau, mai magana da yawun hedikwatar tsaron Najeriya. Janar, barka da wannan lokaci.
Jama'a, barkanmu da yini.
To kun fitar da sanarwa a baya-bayan da take kore zargin yiwuwar yunkurin juyin mulki a Najeriya, kamar me sanarwar taku ta kunsa?
To wannan sanarwa ta biyo bayan wadda muka fara yi ne sati 2 da suka wuce yau, inda muka fitar da sanarwa cewa ana riƙe da hafsoshi guda 16 kuma ana binciken su kan laifuka na rashin ɗa'a ga aikin soja da kuma wasu laifuka wanda suka shafi karya dokoki na tsarinmu na aikin soja. Muka faɗi cewa za a bincike su kuma duk wanda aka samu da laifi za a hukuntar da shi. To sai yau kuma muka tashi da labarin cewa wai wata jarida ta yanar gizo ta faɗi cewa an kama mutanen nan ne saboda maganar juyin mulki, har suna alakanta wannan rahoto nasu da wasu mukamai na waɗanda aka kama. To ina son sanar da 'yan Najeriya cewa mu dai magana da muka yi babu maganar juyin mulki. Magana ce ta rashin ɗa'a ta aiki wanda dole ne a bincika. Kowane soja yana da dokoki guda biyu a kan shi, da dokoki na tsarin mulki na Najeriya da kuma dokoki na aikin soja. So duk wanda ka karya a yi laifi, kuma kamar kowa yadda sani gidan soja ba a taka, ba a duk wanda aka kama yana laifi to sai an hukuntar da shi.
To amma janar, na'am, abin da wasu za su ce janar, ita wannan jarida da ta ce kun kama sojojin nan ne saboda zargin yunkurin juyin mulki, ta ruwaito wani babban hafsan soji da ta ce shi ne ya bata wannan, ya kurmata mata wannan bayani.
A koda yaushe.
Baka ganin kamar akwai kanshin gaskiya misali?
Wane ne wannan? Sun faɗi sunan shi ba su faɗi sunan wane ne ba. A yi tsari namu na aikinmu muna da mai magana da yawun rundunar tsaro ta ƙasa, ni kenan. Sannan a sama na akwai Chief of Defense Staff, shi shugaban hafsan tsaro na ƙasa, hafsoshin tsaro na ƙasa gaba ɗaya kenan, Janar Christopher Gwabin Musa. Mu biyu ne kawai muke da alhakin mu yi magana kan irin wannan abubuwan. To a halin yanzu ni nake magana, shi bai kai ga fitowa ya magana ba, ko da ke a madadin shi nake magana da kuma rundunonin tsaro na ƙasa gaba ɗaya. So duk wanda ya hitar da rahoto bai haɗu sunan shi ba, magana ta zama ƙanzon kurege kenan, ba ta da gaskiya, ba ta da nasaba, kuma mutane su yi fatali da wannan maganganu.
Yanzu a taƙaice kenan babu batun maganar juyin mulki kenan da aka yi yunkuri.
Ba wani maganar juyin mulki da muka yi, mu dai ba mu faɗi haka ba. Ofisoshin nan sun yi laifuka ne wanda suka shafi aiki na soja, kuma ana nan an kafa kwamiti na bincike ya fara bincikar su. Saboda maganar wani juyin mulki da sauransu ba zai yiwu ba, kuma babu wanda zai yi shi, kuma mu masu ɗa'a ne ga tsarin mulki na Najeriya.
Ma'ana kenan kamar ku na soji ta wannan lokaci kun toshe duk wata ƙofa da wani daga cikin ku zai iya yin juyin mulki kenan.
Tabbas ba wannan kafat.
To amma misali kun duba kun ga dalilin da ya sa wasu 'yan Najeriya ke maraba da wannan abu haka, suna nuna kamar gamsuwa duk da cewa ya saba wa ka'idojin.
A'a, kamar a'a, ba wani maraba suke yi ba. Kamar yadda na ce tun farko, akwai wasu waɗanda Ba su ƙaunar ƙasar nan ta zauna lafiya, maybe 'yan tsiraru ne. A koda yaushe mu abin da muke yi, muna faɗa ma jama'a ga abin da muke yi. Shi ya sa ma lokacin da aka kama su muka faɗi cewa eh, muna da mutum 16 ofisoshi wayanda muke bincike kan wasu laifuka da suka yi wanda suka shafi aikin soja. So in mutum wani ya zo ya kama ganin juyin mulki, kaga lokaci ne wanda mutane suna amfani da albarkacin bakin su faɗi abin da suka ga dama. Ba za mu iya hana su ba, amma kuma muna da alhakin mu fito mu musu bayani yadda abubuwan nan suke.